Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, cikin taimakon Allah a Alfaruk Multimedia, kamar yadda kuka sani, yau takekeniya ta yi daga studio zuwa cimma ɗaya daga cikin malamanmu da Allah ta'ala ya azurta wannan jiha ta Kaduna da shigowarsa, wato Dr. Abdulkadir Sale Kazaure, wanda sananne ne da kuka sani cewa tafsirin bana shi yake a makwafin Malam Kabir Ahmad, Malam Kabiru Haruna Gombe, Allah ya kara masa lafiya. Mun biyo malam gida saboda mu ɗosana daga ɗimbin ilimi da Allah ta'ala ya bashi, wanda kuma malam sananne ne ga galibin waɗanda suke biye da kafafen sadarwa da kuma waɗanda suke mu'amala da ilimi a arewacin Najeriya baki ɗaya. A algafta, barka da dare.
Barka da.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya aiki, ya jama'a? Masha Allah.
Allah ya sa
So ya Sheikh, duba da lokacin namu da yake takaitacce.
Na'am.
Mafi girman arziki da muke tsammanin Allah zai ma dan adam shine azurta shi da imani, kuma ya zamto cewa imanin nan ya kai shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa. To muna ganin fitintunu da suke faruwa irin wannan lokaci na sunsuncewan imani da wasu abubuwan ma da ka iya raba mutane da imaninsu. Za mu so mu ji kira na musamman a gare ka dangane da wannan al'amari.
To, Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kama wannan dandali mai albarka da kuma wannan ziyara taku mai albarka. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin ta.
Amin ya rabb.
Wannan abin da kai magana a kansa wani abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa gare shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi menene mafita idan aka samu kai a irin wannan lokaci ko irin wannan yanayin da ake ciki. Manzon Allah yana cewa innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu ath-thawb, fas'alu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum. Manzon Allah yake cewa za a wayi gari imani zai dinga rididdigewa a cikin zukatan ɗaya daga cikin ku, kamar yadda tufafi yake rididdigewa in ya daɗe ya tsufa.
Subhanallah.
To ku dinga roƙon Allah maɗaukakin sarki ya jaddada muku imaninku. Wannan hadisin yana yi mana ishara akan wasu abubuwa da dama ya zuwa ga ƙarshen zamani da halin da al'umma za ta samu kanta a cikin irin wannan lokaci, cewa imanin nan da muke ta ƙoƙari muke kiyaye shi, to za a wayi gari fa in aka yi wasa zai dinga rididdigewa.
Kenan malam, za mu iya cewa imani yana raguwa yana karuwa?
Sosai kuwa, wannan ita ce ma aqida Ahlus sunna wal jama'a. Imani yana karuwa ta hanyar yi wa Allah biyayya, kuma yana raguwa ta hanyar sabawa Allah. To shi imanin koda ya karu, in mutum ya sakaci to sai zai dinga disashewa, yana disashewa har ya rididdige, a waye gari ya kare. Kamar yadda tufafi idan ya daɗe za ga ya rididdige ya lalace, to haka imani yake. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku dinga roƙon Allah, Allah madaukakin sarki ya jaddada muku imaninku. To wani yana nuna mana kafin a kai ga roƙon Allah din akwai abubuwan da mutum ya kamata ya rinka yi na matakai wanda zai iya tsare imanin shi, ya kare imanin shi.
na matakai,
Kuma dama yana daga cikin lokacin da imani ya fi lalacewa shine idan abubuwa suka fara bayyana na alamun tashin alkiyama, musamman irin wannan lokaci da muke ciki. Abubuwa suna ta fitowa, suna ta bayyana, abubuwa kala-kala wanda suke janyowa imani yana yin rauni, imani yana sakwarkwaca, imani yana lalacewa. To dole ne mu ɗauki matakan yadda za mu iya riƙe wannan imanin namu tun kafin a waye gari ya ƙare. Saboda shi imani in ya ƙare a zuciya, to zuciya tsatsa ta kan yi. In yayi ta yi tsatsa kuma sai ta tsage.
To kamar mene malam yake rage shi ko ƙarar da shi?
Sai a waye gari alkhairi ya fita. To gaskiya babban abin da yake rage shi imani shine saban Allah da dukkanin ɓangarorin shi. To kaga in ka kula da wannan lokaci din, abubuwa na saban Allah suna da yawa. Irin abin da ya shafi harkar kallace-kallace, irin social media, irin fitsara, irin cin mutuncin bayan Allah, duk wannan abu ne na saban Allah. Wani na daga cikin abin da yake rage imani.
Malam, haƙuri, a taƙaice ka ɗan ambato wani abu da kusa a wannan lokaci da muka zo, shine abin da kusa yake ci ma mutane tuwo a ƙwarya na abubuwan da suke gudana, duk da ba muna so mu ɗauko matsalan bace mu tattauna ta ka'in da na'in, amma an waye gari social media ɗin nan ya buɗe wata wagegen kafa wanda kusan ba sauran wanda ya saura ba za a iya ci masa mutunci ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Za ga ƙananan yara da ƙananan shekaru da karatu wanda bai cike cikin cokali ba, amma suna fuskantar mutanen da suke sanannu bayan Allah, sun yi rubuce-rubuce, sun yi wallafe-wallafe, tun da ƙuruciya suke koyarwa har ƙashinsu ya fara taushi. Wani kira za ka yi akan irin wannan fitina da muke fuskanta?
Gaskiya ne, To ni dai farko abin da zan kira su wayannan matasa, ya kamata su ji tsoron Allah. San cewa kamar yadda malamai suke faɗa, luhumul ulama masmum. Shi naman malami guba ne. Duk inda malami ya kai, alkhairinsa ya fi akan sharrinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama.
Ma'ana duk wanda yake karantar da Qur'ani ko yake fassara Qur'ani ko yake bayanin Alqur'ani, wannan alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa. Duk da wasu kurakurai da yake yi, amma alkhairin da yake na da'awan nan ya fi duk wannan kurakuran. Shi yasa kuma ba wani wanda zai tsira. Ka ce ba wanda zaka bibiye shi ba za a gano kuskuren shi ba, ko ba za a gane, babu shi. Wa man dhal ladhi yanju min Allah minan nasi saliman, babu shi. Kowa in ka bibiye shi zaka samu yana da yan matsaloli. Amma wani lokaci ake wa mutum hukunci? A lokacin da alkhairin sa yafi yawa. Tunda ba wani mumini wanda zai koma ga Allah wanda ba za ka same shi da kurakurai ba. Amma wanda alkhairin sa yafi yawa, wannan shi yayi gaba. Shi yasa babban abin da ake nema malami, in ka kana tarihin magabata, uzuri ake nema musu. Zaka ji koda in kana karanta rudud na malamai, zaka ji malami kafin yi wa malami raddi ko bayan ya masa raddi sai ya ce rahimahullahu ko afallahu anhu, cewa malam wane ya ce kaza, ya ce kaza, amma abin da ya faɗa kuskure ne.
Wato bai manta alkhairansa
Bai manta alkhairansa ba. Ai ba zai manta alkhairansa ba, bai manta alkhairansa ba. Saboda me? Saboda ai abubuwan da ya na alkhairai din ya fi abin da ya wannan na shari'a yawa. Kuma babu wani malami a rayuwar da ba za ka same shi na da kurakurai akan waɗansu matsaloli na addini ba. Ka kalli Ibnu Hajar, irin ka kalli irin su Ibnu Hazm, akwai manyan manyan malamai magabata, za ka same su ɓangaren aqidar su suna da yan matsaloli haka, wasu ɓangaren mu'amala, amma kuma duk da haka bata sa an daina amfanuwa Da su da kuma littafin da suka rubuta ba.
da su ba.
Yau inda a ce irin wannan zamani haka magabata suka rayu akai, to da babu wani littafi yanzu wanda zai wanzu a bayan ƙasa. Da duk an ƙona littattafan.
Ko malam sai na ga kamar masu irin wannan kenan, kamar su suna tsarkake kawunan su ne wurin Allah, ko yaya?
To ai irin waɗannan in ka bibiye su zaka ga rayuwarsu ba ta gama lafiya.
La haula wala
Ba za ta gama lafiya ba. Saboda me? Duk lokacin da ka sa cin mutuncin bayan Allah a gaba, to wata ran bakinka zai taɓa wani na Allah ɗin, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Sai Allah ya jarabe ka a rayuwa, ya lalata rayuwarka. Tunda wannan dama sunna ce ta Allah, in dai kana taɓa mutane, to wata ran ka kiyaye kanka.
To na riga ta in muka auto, bismillah, na ji kamar.
Sannan kuma ai tsarkake kai ma, hatta masu tsarkake kai suna kai wani mataki na ilimi, duk da cewa kuskure ne. To wannan kai baka kai ko ina a cikin ilimin ba.
Haka ne.
Sannan kana da abubuwa da yawa a dabaibaye da kai.
Ga ƙarancin shekaru, duk ƙuruciya gaba da baya.
Yau ga ƙarancin shekaru, baka yi wata gwagwarmaya ba. Tunda hatta in ka kalli irin fatoyin da malamai suke gabatarwa magabata, irin su Imamu Shafi'i, Imam Malik, zaka zance yana da fatawarsa qadim, yana da fatawa hadith. Wala Allah lokacin da malami yayi wani abin a wannan yanayin, hakan tana sawa ya kamata dole ya wannan abin din, saboda ya samu kansa a wani yanayi wanda dole za ta sa ya irin waɗannan abubuwa.
Wanda inda ba a wannan yanayin ba ne ba a fatawar da zai ba
Yau ba fatawar da zai ba kenan. To kai baka yi irin wannan gwagwarmayar, ka shiga nan ka fita can an buga da kai ba, baka taka wannan matakin an ji wace irin fatawa ka bayar ba, amma sai ka tsaya a gefe kai ne mai malamai hukunci, wane dan bid'a ne, wane kaza ne, wane kaza ne. To kai me kai tukun har da zaka fara wannan hukunci din? To yasa irin waɗannan abubuwan ya kamata matasa su ji tsoron Allah subhanahu wataala, zo su yi karatu tukun, su girmama malamai, su mutunta malamai, su yi biyayya ga malamai. Sannan in sun ga wasu kurakurai na malamai, ba da hujumi ko batanci ake yi ba. A karanta tarihin magabata a ga yadda suke yin raddi, yadda suke martani.
Wani in ce malam, sai ne tsammanin ma malamai su ya kamata su yi ma junansu gyara, ba na ƙasa ba.
Kaddara a ce na ƙasa ya gano abin da yake kuskure ne, a zai iya gani a waɗansu masail ɗin ko wani abin ɗin. To amma menene ladabin yin raddi ga wanda ka ga na gaba da kai ne yayi kuskure akan wani abu? Kaddara ma a ce ya gani, dan ba za ka iya cewa kowa za su iya gani ɗin, amma kuma haka ya kamata su bi wajen gyaran.
Na fahimta.
Sannan idan suka gani ɗin, sun je sun tattauna da malami, sun ji menene manufarsa akan wannan matsala ɗin, kuma abin da yake faɗa haka ne ko ba. Duk wani yana buƙatar a tattauna da mutum, sannan a ji ra'ayinsa, sannan a faɗa haka.
Ta riga malam, saboda yanayin lokacin, in mun dunkule da wannan maudu'i da muka tattauna da ma abin da kila ya zo a ranka ba mu taɓo shi ba, Wani kira za ka iya ma al'umma cikin minti 1 ko
Gaskiya ne, gaskiya. To ni abin da zan ce gaskiya, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Malaman da Allah ya bamu, mu ririta su, mu mutunta su, mu girmama su, mu musu biyayya akan abin da bai saba wa Allah subhanahu wataala ba.
Allahu akbar.
Duk abin da magayi na kuskure, in za mu iya zama da su mu gyara musu, mu gyara musu. In ba za mu iya ba, to mu gyara abin da za mu iya, mu yi musu addu'a akan abin da suke din. Amma ba mu zauna mu yi ta cin mutuncin su ba. Magana ta gaskiya, aka yi haka to babu wanda zai tsira, kuma babu wanda zai sha, kuma babu inda za mu kai. To wannan shine ni kiran da zan ga al'umma.
Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu.
Malam, muna fata Allah ya maida ka gida lafiya.
Allah sa Barakallahu.
Mun gode da lokaci da aka bamu.
Jazakumullahu Alhamdulillah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.